Kenan ba wani abu da zaka iya sanyawa na falala sai in annabi ne ya ce kaza yana da falala. Amma ni ko kai ba za mu iya cewa wannan abin yana da falala ba, dole sai dai mu jira mu ji annabi ya ce yana da falala ko ba ya da shi. Ina ba ta bayyana wannan. Da haka duk mai yin maulidi, ina falalarsa yake a sunna? Babu. Duk da ne na ga Karibi ya ce ya ma gano annabin ya yi maulidi, kuma muna jira mu ji ya faɗi inda ya saka gadon aba'i da falafalai da karatuttukan da aka yi a wajen maulidin. Sai muka ce, sai ya ce wai ai a cikin Bukhari ma ya samo maulidin da annabi ya da yana cewa ba annabi bai maulidi ba, amma yanzu ya dawo lalle annabi ya yi maulidi. Wai maulidin da annabi ya shine azumi rana Litinin. Subhanallah, kaga babban mutum, yaushe za ka yi wasa da addini haka da Allah? Ko wai taɓa inkarin yin azumi ranar Litinin da Alhamis? Wai taɓa yi dan Allah? Ko wai taɓa inkarin wannan? Shek akramukumullah, ku daina kawo maganganun da zai jawo sai an yi muku raddi ko an faɗi wata magana. Dan Allah ku daina, ku daina, ba shi da amfani. Ko yanzu wannan jan magana ne. Annabi ya ce maka maulidi yake irin naka? Babu wanda ya taɓa sukar wannan aikin da kake yi, ba wanda ya taɓa yi. In ka ya zamanto abin da kake shine azumin Litinin da kake shine dan murna haihuwar annabi, duk muna yi, kuma mu ma dan murna haihuwar annabi muke azumin Litinin. Ba wanda ya taɓa inkarin wannan. A tsarin da kuke shigowa da shi, wannan zagayen, wannan rawan, wannan kaza, ko wannan bandirin da kuka koya wa mutane, shine abin da muke cewa bai dace da manzan Allah ba. Mandiri abadan bai dace da manzan Allah ba. Haka addini bai dace da kiɗa ba. Duk da wata ran na ga yana buga mandiri, yana wai ga shi kansa bandirin ma Allah yake ambato yana buga. Haka na Allah, mu ji tsoron Allah fa. Wannan addinin namu ba wasa ba ne ba. Duk abin da annabi yayi ba bai yi ba, to mu ajiye mu haƙura kawai, mu tsaya iya na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An fahimta? An Abi Hurairah radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, annabin tsira, annabin rahma, annabin jin kai, annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la takhussu lailatal jumu'ati bi qiyamin. Haka ne ko? Min baini al-layali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku keɓanci daren juma'a da tsewar dare a tsakanin darare, sai ku ware ranar juma'a ku ce a iya ita za ku dinga yin tsewar dare saboda juma'a ce tana da falala. Yanzu a nan ku duba da kyau ‘yan uwa masu daraja, wannan bayanin na kada a yi daga bakin waye fito? Bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabin nan dai shi ya zo da addinin musulunci, kuma yake koya maka yanda za ka yi shi. To a wajen wani yanzu idan baka yi azumin nan, baka yi sallar tsewar dare, ka keɓance ita ranar juma'a ita kaɗai kana tsewar dare ba, sai ya ce to ka ji ko wai su 'yan tsaurin addini. A'a, ba tsaurin addini ba ne, kai jahili ne, shine matsalar ka kawai. Wanda yake koya addinin fa yana da iko ya ce ai nan ayi, yana da ikon ya ce a tsaya a tsaya. Ya ce kar ayi ba sai a zauna lafiya ba, ba za a yi ba. Sallah ya ce kar kai irin taka, kai irin ta, dole ka hakura kai irin tasa. In ba so kake Allah ya karɓi sallah ka kenan. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Ina fata an bayyana wannan. To wannan sai a ce yan izalan nan fa da kai yan izala suna da matsala, su komai sai an yi. A'a, gashi annabi ne yake faɗa ba, dan uwa mai daraja. Hadisin sa ne, ruwaya ta Imam Muslim. Ya zami shine matsalar mu, mun ce a tsaya inda annabi ya tsaya, kar ka motsa. Ɗaya daga cikin magabata ya ce sosa kanka wannan, inda za ka iya sai ka nemo hadisin da yaya annabi ya sosa kansa, sai ka bari sai ka gani ya annabi ya sosa kansa sannan ka sosa kanka, saboda shi da wahayi yake aiki. Kun gani? La takhussu lailatal jumu'ati bi qiyamin, kar ku keɓance iya ranar juma'a. Shine malamai suka ce sai ku bata falala, ku ce ai tana da falala ce, ai ita juma'a ce, to kar ku yi haka. Da tana da falala, shi kuma annabi bai zai shiru ba, zai ce muku eh, juma'a tana da falalar da ya kamata ku keɓance ta da tsayuwar dare. Shi annabi bai taɓa jinkirin bayanin abin da zai amfana da mutane ba, bai taɓa yi ba ko so ɗaya ba. Duk abin da zai amfane ka wallahi sai da annabi ya faɗa ya bar duniya.
Duk abin da zai cutar da kai kuma sai da ya hazzarar da kai cewa kar kai kaza, in kai kaza zai cutar da kai. Shi yasa malamai suka yi ittifaƙin cewa babu wani alkhairi daga cikin alkhairan duniya kakaf sai da manzon Allah ya ce ga yanda za yi. Ba wani sharri kuma sai da ya tsoratar da mutane kar a auka masa. Saboda mai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah ka ƙara mana san manzon Allah. Sai kuma ya ce wala takhussu yawmal jumu'ati bisiyamin. Ita haka dai kar ku keɓanci ita ranar nan ta juma'a da azumi, ita kaɗai za ku dinga yin azumin ku. Kaga abu biyu ne nan, kaga da sallah da azumi suna da alaka ko ba su da alaka? Suna da alaka, ko ba ka ba ne ba? Kaga ai wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan man qama ramadana ne man sama ramadana imanan, sai kuma annabi ya ce man qama ramadana. Kaga a nan man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. A wannan hadisin kuma sai ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban. A wani hadisin man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban. Kaga ya zaka fahimta kenan yin tsewar dare a watan ramadana yana da falala ko bai da shi? Saɓanin yin tsewar dare a watan da ba na Ramadan ba. Kaga a nan annabi ya nuna yin tsewar dare a Ramadana yana da wata falala da ta fi ragowar watanni. Man kama Ramadana sai ce mai imanan wa ihtisaban gufira lahu. Yanzu nan falala ne ko ba falala ba ne ba? To a shi dai Ramadanan kuma akwai daren da aka fi so ka keɓance shi, kuma dare ne guda ɗaya tallin tal da tsewar dare, shine man kama lailatul qadri. Nan falala ne ko bai ba? Falala ne. To amma sai bai ce maka nan kuma sai ya hana ka ka keɓance iya juma'a da tsewar dare, iya juma'a da yin azumi, shi ya hana ka a ragowar kwanaki. Kaga kenan wannan zai nuna ma annabi ma mafi alkhairi yake zaɓa maka. Allah ka sa muna gane addinin nan, yan uwa masu daraja. Min bainal ayyam, a tsakanin kwanaki, min bainal ayyami, min bainil ayyami, a tsakanin kwanaki. Illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum, sai fa inda wani azumi da ɗayan ku dama yana cikin yinsa. Misali wanda yake siyamu Dawud, kana yasumu yau wa yaftir yawma. To ya ɗau yayi azumi ranar Laraba, siyamu Dawud yake, yayi azumi ranar Laraba, yanzu zai haƙura da me? Sai ya kama yaushe? Sai ya haƙura me? Asabar, sai ya ɗauka yaushe? Lahadi. Kaga yanzu azuminsa da yake yi na al'ada ko kuma na siyamu Dawud yanzu ya faɗo ranar me? Juma'a ita kaɗai. Tun daga shi bai yi Alhamis ba, kuma ya yi juma'a, kuma sannan ba zai yi me ba, ba zai yi Asabar ba. Ina fata an bayanci wannan. Sai Lahadi zai sake yin azumi. To wannan shine bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai fa inda wani azumi da ɗayan ku yake yi, sai ko kuma mu ɗauka cewa sitti Shawwal, sai ya zama sitti Shawwal ɗin nan ma ya kama ranar Juma'a za a ɗauka. Ina ba ta bayanci wannan. Ina ba ta bayanci wannan. To shikenan zai yi wannan azumi na sitti Shawwal. Ko mu ɗauki tasu adami Ashura, ya kama ran Juma'a, za a ɗauka, za a yi. Ina ba ta bayanci wannan. Ko kuma ya ga dai azumin mutanen da yawa wayanda suna zuwa kamar mu ce zawatu asbab, wani sababi da yake kawo su. Kai ne a nishaɗin kanka haka, ko kuma misali mu ce rama azumi zai yi guda ɗaya ake bin sa, azumin ramuwa ne guda nawa na Ramadan ne ya sha guda ɗaya kawai, kuma ranar da ya samu nishaɗi zai azumin nan ranar Juma'a ne zai rama, ya halatta. Ina ba ta fahimci wannan, ya halatta zai rama kayansa. Yan uwa kun fahimta? To wannan shine. Wa anhu, daga dai Abu Huraira kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi ya ce la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa yawman qablahu aw ba'dahu. Haka ne ko? Manzo Allah ya ce la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati, kada ɗayan ku ya azumi ranar juma'a, illa yawman qablahu aw Sai in ya azumci wata rana kafin ko bayan. Misali, ya ake nufi? Misali, idan azumin zai riski juma'a, sai zaman to sharaɗin kayi mai rana Alhamis, sai ka haɗa da me? Kaga ka gwama kwana nawa kenan? Biyu, juma'a da me? Kaga dai baka keɓance ta da cewa ita kaɗai ba. Ko kuma idan kai juma'a din sai ka haɗa da yaushe kenan? Da Asabar. Kaga dai baka yi ifradin ta ba. Kaga a nan dai, to a nan misali nake bayarwa. Wayannan ma'anonin da nake bayarwa, malamai suna ganin dan keɓance ta ne da falala ko waye. Kaddara ma nan ibada ce ghairu ma'qulatul ma'ana, ma'ana baka san meye dalilin da yasa annabi ya ce sai dai in ka hada. Kaga kenan yana nuna ma ba za ka ɗayanta ta ita kaɗai da azumi ba ko? To kai aka turo da addini ko annabi? To shi kenan, sam'an wa ta'a. Ina ba ta bai wannan. Wato mu fa muna bin annabi ne a cikin abin da muka gane da wanda ba mu ba, ba mu gane ba. Madama ya ce ga yanda ake, Allah ne bai ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu madha, shikenan ba ruwanka, akramakum Allah. Kaga mu a tsarin annabi muki da umai ne kawai bin sa muke yi. In an dace ya faɗo wani abu mun gane, falillahi alhamd. In ba mu gane ba, za mu yanda da ya ce a yin. To mu wannan shine ba Ahlus sunna. Ba ruwanka, karkata. Ni abin da na gamsu, wallahi ƙarya mutum yake, ka fahimta ko? Annabi ya zo ya ɗora mu akan abin da ba daidai yake ba, ni kawai na yadda zan ba annabi a haka. Kun fahimta? A matsayinsa na al'amin, mai gaskiya, abin as-sadiq al-masduq, mai gaskiya abin gasgatawa, a matsayinsa wanda Allah ya bawa tunani, hangen nesa, tsarin rayuwa, a matsayinsa na wanda Allah ya zaɓa a cikin dukkanin annabawansa gaba ɗaya, a matsayinsa na madubi wanda za mu kalla mi daidai, in mun yi ba daidai ba shi za mu kalla mu ce to ba za mu yi ba tunda ya ce kar mu yi. Ina fatan kun fahimta. To annabi ya fi gaban ma sai kana bincike ma. Kawai abu ɗaya za mu ya tabbata ya faɗa. Ina fatan fahimci wannan. Shi kenan, magana ta ƙare. Ina fatan fahimci wannan. Da zarar mun tabbatar wannan hadisin ya inganta, to ba duk abin da annabi ya faɗa shine daidai. To kun ji dalilin da yasa ake zama Ahlus sunna. Ahlus sunna ba na ba ne, ba tashi hankali ba ne. Wani dan uwa yana cewa wai Ahlus sunna fa an yi mata rubdugu yanzu, tana rigima da yan Kalakato, wai rigima ya mata yawa, tana rigima da yan Tijjaniya, wani lokacin da yan Kadiriya, gashi tana rigima da yan Shi'a, ita kadai ya za ta yi? Wallahi sai ya bani dariya, dariya ya bani. Annabin Allah daga cikin annabawan Allah fa, dangi da ƴan uwa duk aka taru, kai hadda masu yi masa supporting ma ya ce kai bana so, ya ce fakiduni jami'an. Sai ya ce mai a gaba?
Inni tawakkaltu ala Allah.
Shikenan. Wanda yake da Allah ba baya da damuwa ba. Wallahi tallahi sai mun yi nasara mu Ahli sunna. Cewa muke fa alkitabu wa sunna, me tashi hankalin? Kada wanda ya daga mana kafa. Rigima ma da wata tazo, ko ba ka ba ne? Annabi da sahabbai, me yasa ake cewa Ahzab? Ka je ka duba ka gani. Gangan ko ne na mushrikan duniya gaba ɗaya suka taru a kansa. Kai aka tsorata sahabbai ma, aka ce mutane jama'u lakum fakhshawhum. Me ya faru? Fazadahum me imanan. Me suka ce? Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Allah ya ce wa kam min fi'atin, sai me ya faru? Da haka me abin tashin hankali? Ai wani malami yana cewa, Imamu Ahmad ne in ban manta ba, ya ce wanda yake, Imamu Ahmad ne ya ce wanda yake kan sunnan manzo Allah su ake cewa jama'a, ragowar mutanen duk yawan adadinsu su ake cewa saura. Wanda yake kan gaskiya a nan Kuntau, wanda ya tsaya akan gaskiya a Kuntau ne, a waccan unguwa ne, ya zama shi yake kan kitabu da sunna, shi kadai shine mutum, ragowar duk shirbuci ne. Ita kuma nasara mutane ne ba sa ganewa. Wato Allah fa shi ya san me ake nufi da nasara, ba ganin idanka na mutane ba. Abubuwa nawa ne taron yuyuyu ne, in ka je sai ka zaɓi guda ɗaya ka ce duk baka son ragowar. To ku ahli sunna fa, ku Allah zai zaɓa, ku manzan Allah zai zaɓa ranar gobe kiyama. Me tashin hankalinku? Ko da a ce misali muƙaddara a nan duniya an cinye mu ma, an lamushe mu, an lankwame mu, Idan za mu tashi a wajen Allah mu ne ‘yan kaɗan ɗin nan Allah yake so, mun yi nasara ko ba mu yi ba? Me tashin hankali? Ba da yawan adadi da tanadi ake nasara ba. Ana yin nasara ne da me? Da dacewa da Ƙur'ani da sunna da kuma tsoron Allah. Allah ka datar da mu da tsoronka. An Muhammad ibn Abbad qala sa'altu Jabiran radiyallahu an anha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmi jumu'ati, ya ce annabi ya hana azumin ranar juma'a ita kadai. Qala na'am, ya ce eh lalle annabi ya hana azumin ranar juma'a ita kadai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wa an ummil mu'minina Juwairiyata binti al-Harithi radiyallahu anha, matar annabi ce. Ummul mu'minina ita ce Juwairiya yar gidan Harith. Allah ya kara mata yadda. Mun yi labarin ta nan. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yawmal jumu'ati. Manzo Allah ya shiga ɗakin ta ranar juma'a. Wa hiya sa'imatun, a wannan rana tana azumi. Faqala asumti ams? Jiya kin yi azumi? Yace da ita. Jiya wace rana kenan? Eh? Alhamis, ko ba haka ba ne ba? Asumti amsi, jiya kin yi me? Kin yi azumi? Qalat, sai ta ce me? La, ban yi ba. Qala turidina ko turidina an tasumi gadan, kina so zaki azumi gobe? To tunda har yanzu dai yau ta jiya ta riga ta wuce biki ba, to zaki yi gobe? Wannan hadisin yana fassara wanda muka yi bayanin sa a sama. Zaki yi gobe? Ina ba ta binci wannan. Turidina an tasumi gadan? Qalat la, sai ta ce a ni ban da sha'awar yin azumi gobe Asabar. Qala, sai ce da ita fa afdiri, to ci abincinki yanzu kawai. Kenan mai wannan hadisi yake fassara mana wancan hadisin da sama, ko ba ku bayyanta ba ne? La yasumanna ahadukum yawmal jumu'ati illa yawman qablahu aw ba'dahu. Kun bayyanta? To kalli wannan hadisin shi kuma, an ummil mu'minina Juwairiyata bintil Harithi radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ko anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yawmal jumu'ati wa hiya sa'imatun faqala asumti ams? Yaushe ne ams? Yaushe ne ams a fassara hadisin? Illa yawman qablahu, shine asumti ams. Kun fahimta ko? Shine illa me? Yawman qablahu. Qalat la. Qala turidina an tasumi gadan, haka ne ko? Shine kuma me? Au ba'dahu. Qalat la. Fa qala aftiri. Kenan ba a son yin wannan azumi, ba a son yin wannan azumi. Kun fahimci ma'anar ko? Kenan ba a son yin wannan azumi. An gane, an gane. Babu taharimil wisali fi sawmi, wa huwa an yasuma yawmayn aw akthara wala ya'kula wala yashraba bainahuma. Babu taharimil wisali, babin da yake nuna haramun ne Wisal at-tawasul. Me Wisal? Shine idan ka ɗau azumi da asuba ai ake sahur ko? Sai kai azumi, da yaushe ake buɗe baki? Daga magariba, sai ka ƙi yin buɗe baki, a ci gaba da azumi. Alfijir da ƙara ketowa, ka ƙi cin komai, sai ka ɗora. Sai wata magaribar ta ƙara zuwa, ka ƙi cin abinci, sai ka sake ɗora. Shi ake ce Wisal. A al'umman mu ne ba wanda zai gwada wannan. Wannan masu tsoron Allah na da tsakanin da Allah su ne suke gwada wannan. An bayyanta wannan hanin ma mu Allah na tuba, ko a faɗe shi ko kar a faɗa, mutanen mu ma ba iya za shi ba. Ina fata wannan. Ai tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Tsakani da Allah, ni ban ma taɓa ma gwadawa ba, ballantana ma in da haka. An bayyanta ko? Wannan da mazajen jiya ake. Babu tahrimil wisali fi sawmi. Su kuma sun yi, wallahi sun yi. Ai akwai wasu abubuwa da yawa da zaka san cewa sabon annabi ba ƙananan mutane ba ne ba. Kamar ɗauki wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim, ka je ka bi bayanan da suke ƙarƙashin wannan, zaka sha mamaki. Sahabi ba zai zo ya ɗauki matarsa ba, mata fa Inji ne ko sola? Ta rasu? Ka tsaye da bidiyon naka ma.